Wadda ta bugo labarin abkuwar tashin wutar gobara a cikin wata makaranta ta garin Maraɗi ranar Litinin 8 ga watan Nuwambar wannan wanda muke cikinsa, inda ƙananan yara su 28 suka hallaka har lahira bayan da wuta ta kama ɗakunan karatu na zana waɗanda suke ciki. La Nation ta ce a makarantar AFND Maraɗi wannan al'amarin ya wakana, wanda a washe garin abkuwar al'amarin aka kai gawar waɗannan ƙananan yara a makabartar musulmi ta garin Maraɗi. Zaman zana'ida wanda ya samu halartar waɗansu mambobin gwamnati, mayan magabata na bariki da na gargajiya, mayan jagororin makarantu a Maraɗi, iyaye da dangin ƙananan yaran a cikin wannan juyayi. Allah ya ji kansu. Jaridar Nijar Inter Hebdo ta ce kaga irin wannan fa ta taɓa wakana a nan babban birnin Yamai, musamman ma a makarantar ƙananan yara unguwar Feyiba Yamai, inda a cikin watan Afrilu wanda ya gabata ƙananan yara 20 suka hallaka. Ta ce to a nan haka kaga ya kamata dai a ce a ƙara ɗaukaka ƙwararren matakai na gudun haɗawa a cikin waɗannan al'amura na bazata. Jaridar Le Sahel Quotidien ta ce to ai kaga don haka ne a zaman taron ministoci na ranar 8 ga watan Nuwambar da muke cikinsa, gwamnati ya ɗauki matakin soke kahuwar ɗakunan karatu na zana a cikin wannan ƙasa. Gwamnatin wanda ya ja hankulan al'ummar ƙasa baki ɗaya da cewa a hadin ga yin hattara. Gwamnatin wanda ya ja hankulan mayan magabata na jihohin wannan ƙasar domin a ƙara ƙarfafa matakan daidaita tahiyar harkoki a cikin makarantu na wannan ƙasa. La Nation ta ce gashi kuma daman kamun wannan iftila'i ya wakana a cikin wannan makarantar, dama ana cikin juyayen mutuwar waɗansu matasa kusan mutum 20 da suka rasa rayukansu bayan rubzawa da ƙasa ta yi da su a gurin aikin tonon zinariya a garin Ɗan Isa Maraɗi. Malam, kai dai kawai a nan sai dai a yi ta'addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara kare mu baki ɗaya. Amin. Yayin da ita ko jaridar Le Horizon ta bugo wani hoton kwaikwayo akan shafinta na farko, hoton kwaikwayon cuwa-cuwa, murɗeɗeniyar siyasa, wato akan harkar neman samun mukami a cikin ma'aikatan ƙasa ko ta halin ƙaƙa wanda waɗansu 'yan siyasa suka sa wa gaba. Ga hoton kwaikwayo, ga wani ƙasar gumin ɗan siyasa nan zanne ya sha babban riga, ina ga wannan jigo ne da babban rigar shi, damman kuɗaɗe ne a gaban shi, ɗauri ɗauri, dame dame, ina ga waɗannan miliyoyi ne ga suna a gaban shi. Waɗansu 'yan siyasa guda biyu sun zanna a gaban shi suna kallon shi. Daɗa sai bishiya cewa da jaridar ta ce a kai wannan ina ga harakar tarbace-tarbacen kuɗaɗe ce na wata zuwa wata, wannan dai da kasan dai ɗan alhaki irin wannan ɗan kaso na alhakin zaɓaɓɓun mashawarta kwansaye oreko. Wani ɗan ƙasa ga ya can kana gani daga gehe guda ya yi tsaye yana kallo, ya ce to kaji wannan, kuma ya ce to ka gani ko ka ga wani sabon salon danhwara ko na siyasa kana gani oke to abin haka ne. Ga hoton kwaikwayo na jaridar Teleherison. Yayin da ana haka wani zunzurutun gumurzun gurguzu ne na neman kwato hakkin ɗaliban makaranta ga ya ce yana wakana a garin Agadas. A bazance dai wannan na tilin tarin shara da ƙazamta wadda ta yi wa waɗansu makarantu kane-kane a cikin garin Agadas. Al'amarin wanda ya kamari sai da mata kai ga zuwa kotun shari'a wurin kai kukan ɗaliban makarantar domin kotun ta ƙwato hakkin ɗaliban makarantar daga gurin ofishin magajin garin Agadas, wanda shine nauyin tsaftace garin ya rataya a wuyan shi. A kainan ya dai kamata magajin gari ya nemi mahita. A yi wannan kuma a ce ga wannan zamani ana fama da ƙazanta irin wannan kai. Jaridar La Flam ta ce kaga abin kai, kaga tilin tarin share, kaga ƙazanta a garin Agadas, abin ba kyan gani malam. Wani kadaburan jaki, mataccen jaki, wani kadaburan kare, mataccen kare, matattar akuya, matattar kaza, abin kai dai kazanta, shara, duk abin da aka kwaso gashi nan kana gani ana ake kawowa ana jibgewa a garin Agadas. Kuma magabata na ofishin magajin garin suna gani an kasa kwasa sharar, an yi ta magana. Yara ɗaliban makaranta a garin Agadas sun yi magana, sun koka, ɗaliban makaranta sun koka, jagororin makarantun sun koka, shiru kake ji, sai da mata kai ga zuwa kotu. Ba malam nan garin Agadas nan dai malam zagayen makarantar CSP Tina da CAGN Mai Manga Umara da Ecole Center ta yara ga shaya da ita dai haba wannan haba ya wannan kuma abin gashi a ce an yi Agadar sakwani, an yi biki, kuma an yi wannan ga magajin gari ana kuma a ce a bar shara wannan zamani wannan karni kuma a Agadas kusan makarantu yara na ɗaukar ilimi a cikin wannan mugun yanayi na warin shara da ƙazanta. Ya ana ya kamata a ce ya ba magajin gari ai wannan ba ma sai an yi magana ba. A tana fa lokacin da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad a nan birnin Yamai ya tara dukkanin ilahirin magadin nan gari na ƙasar Nijar, inda ya ja hankulansu da cewa a yi hattara, a hoyi aiki na gari, a yi aikin adalci, a tsaftace garuruwa, gara a karkacewa aiki akan doka. Kuma a ce ana a ce har yanzu a Agadas ga ofishin magajin gari ga ma'aikata, har a bari irin wannan shara malam a garin Agadas kusan makarantu fa, kusan makarantu 11 na nan suna ɗauka karatu ana kallo mai selomer.
An da ya zaman shari'ar a farkon wannan makon, inda sai a ranar 29 ga watan Nuwambar sakamakon shari'ar zai bayyana. A nan ya kamata a gyara. 'Yan karin magana suka ce ai duk wanda ya ɗaure kura to shine ya san yadda za a yi ya kwance ta. Ƙwarai ya kamata a gyara. A ga dai inda aka yi gyara nan haka. A kaga yadda ake so nan wurin kai. Kaga yadda ake so nan haka, kaga yadda ake so. Masha Allah, masha Allah. A kai nan abun ba na wasa ba ne. Wai shi wa sabro da gatari. Masha Allah. Kai ya ne aka yi wanga kai kana ta wannan masha Allah kai. Ayo malam, baka da labari ne? Baka da labari. Ayo al'ummomi ne mazauna gunduma gunduma har gunduma guda bakwai na ƙasar Buza Tawa suna can a yanzu haka sai murna da farin ciki suke ta yi ta ganin cewa hamshakin ɗan kasuwa, babban attajiri, cewa da Alhaji Ahmad Umar Mai Nasara AOM ya biya wa al'ummomi mazauna gunduma gunduma guda bakwai kuɗin haraji na shekarar 2022. Ayo labari ne wanda kafar yanar gizo Gane Mana Hanya ta rawaito a wannan mako, wadda ta ce jajirtaccen fasihin ɗan kasuwa Alhaji Ahmad Umar Mai Nasara ya keɓe maƙudan kuɗaɗe sefa miliyan tana gugan miliyan har miliyan 150 ya biya wa al'umma maza da mata mazauna gunduma gunduma guda bakwai na Buza kuɗin harajin shekara ɗaya demil vande, wato kuɗin haraji na al'umma mazauna gundumar da Wulle, Buza, Alakai, Tama, Karofan, Tabotaki da Babban Katami. Kuɗin harajin al'ummar ne gaba ɗaya Alhaji Ahmadu Umar Mai Nasara ya ce shi zai biya na shekara ɗaya har miliyan 150. Ka ji aiki a kai, ka ji aiki, ka ji aifaffen yankin Buza. Haka ake so idan Allah ya hore maka ya baka hali a dinga tunawa da bukatu na al'umma. Kwarai kau, a Allah ya saka da alheri. Dama yan karin magana suka ce mai kamar zuwa kan aika. Kwarai kau, ai ya saba. A in dai Umar Mai Nasara ne, ba wannan ba ne karo na farko ga dai abin da ya shafi irin gudunmuwa wannan ta agazawa al'umma na yankuna na gida na ƙauye yankin Tawa Buza. Su Umar dama ai an saba a koda yaushe tunanin shi dama ya ga yadda za a yi da menene za a ma gida al'umma ta gida, mi za a tallafa mata, mi za a taimakawa jama'a. Sun yi ta murna, sun yi ta farin ciki, sun yi ta godiya, mazansu da mata, ana ta an gode IOM, an gode Umaru, kayi an gani kuma an gode. Hausawa suka ce in kaga buzu ka ga raƙumi. Hatta da shi ma abokin tahiya aminin Alhaji Ahmadu Umar Mai Nasara, cewa da Muntari Azarori, shi ma ya biya kuɗin harajin al'umma maza da mata ta cikin garin Azarori. Shi ma kuɗin harajin shekara ɗaya ce shi ma ya biya. To in ana samun irin 'yan ƙasa irin waɗannan, ana samun irin 'yan ƙasa masu irin wannan agaji a cikin yankunan su, ai kaga malam sai dai hamdala. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nike muku fatan a wuni lafiya. Sai wa a makon gobe idan fa Allah ya yi.